Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Yau na zo mana da wani babban lamari akan bayani wanda ya shafi ƙasarmu Najeriya da shuwagabannin Najeriya da ma waɗanda suke neman ilimi da malamai da almajirai baki ɗaya. Na kawo mana wannan sirri ne mai matuƙar amfani domin mu san cewa akwai abubuwa masu girma, masu faɗi da za su faru a 2026 ɗin nan. Ban samu na yi bidiyo tun farkon shekara ba, sai a yau Allah ya nufa. To kuma da yardar Allah, duk wanda ya saurara ya ga yana da niyyar ko kuma yana da wanda zai turawa, to ya turawa, domin saƙon da zan faɗa yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana da matuƙar girgizawa a gun wasu, kuma yana da matuƙar ban sha'awa a gun wasu. Insha Allahu Rabbi, a biyo ni sannu a hankali a cikin wannan bidiyo, za a ji me wannan shekara take nufi, sannan kuma me zai faru da biranenmu, musamman birnin Abuja. Me zai faru? Wanne sirri ne gagarumi da aka daɗe ake ɓoyewa bayan shekara 30 kuma zai bayyana, zai fashe a wannan shekara? Insha Allahu Rabbi, za ku ji duka a cikin wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga cikin bayani na gadan-gadan. Ina son a buɗe kunne a ji ga wanda Allah ya ba wa ikon saurara, domin sirri ne zan bankaɗo shi mai matuƙar tsauri da tsaro a wannan ƙasa tamu. Ya ku shuwagabanni da malamanku da mabiya waɗanda suke kusa da ku wanda za su iya magana ku ji. To ga sirri da yake shirin afkuwa a cikin wannan ƙasa, wanda in ba ikon Allah ba babu abin da zai hana shi faruwa sai dai wani hukuncin Ubangiji. Zan gaya muku wannan sirri ba don komai ba sai domin ku shirya. A wannan shekara ta 2026 ba shekara ba ce ta wasa. Akwai wani babban gida a Abuja. Gidan an gina shi ne akan wani tsari shekara 30 da ta wuce baya, wanda a ƙarƙashinsa akwai wani sirri, kuma wannan sirri zai girgiza. Ni ina gaya muku cewa ba kowa ba ne zai girgiza wannan sirri face shi hadimin da aka haɗa wannan sirri da shi, wato Burƙan. Kuma ku sani, a wannan lokaci hadimi Burƙan ya juya muku baya. Duk wanda yake taƙama da dukiya, musamman ta man fetur ko ta wani ma'adanai da yake ƙarƙashin ƙasa, kuma ya tara ta akan zalunci, to ya kiyayi waɗannan watanni, ma'ana musamman watan Mayu da watan Yuni na wannan shekara dai da muke ciki. Ku sani ina gaya muku ne ba don komai ba sai domin ku shirya. Shamharoshim Barhayoshim. Dukkan ƙofofin da kuka rufe za ta buɗe nan da wasu kwanaki. Misalin da za ku fara gani zai faru a cikin nan da kwanaki 7 ko 10. Za ku ji labari kuma al'umma za su ji labari. Wasu manyan mutane ma'abota juna, ko kuma ma a ce ‘'yan biyun juna ko makusantan juna, musamman a ɓangaren shuwagabanni na wannan ƙasar, za su samu wani saɓani mai ƙarfi a tsakaninsu. To ku riƙe wannan, shi ne abin da zan iya ce muku saƙon farko, domin abubuwa da yawa za su faru, wannan sirri kuma zai tarwatse. Ku sani mun samu sani mai ƙarfi, mun samu sanarwa mai ƙarfi ga wajen ruhaniya akan cewa wannan sirri da aka ɓoye shi a cikin wannan rijiya, ko in ce aka haƙa aka binne shi a cikin wani kogo mai zurfi. Zan fi kamanta shi da rijiya ne domin ya zama kamar rijiya. To wannan sirri da aka ɓoye dai ya lalace. Ƙaddara in ce maka dai a harshe da za a fi ganewa, ruwanta ya lalace, kuma za ta yi ambaliya da gwiɓa wacce ba za ta wa manyan daɗi ba. Ba don komai domin labari ne na asirin da aka daɗe da binnewa. Wannan asiri zai bayyana. Kar ku manta da tsohuwar taswira da aka gina ta ko aka gina ikon ƙasar nan a kai. Ba don komai ba sai don hadiman da suke ƙasa suke tsaron wannan aiki da aka yi sun fasa, kuma waɗannan hadimai sun juya baya. Ku sani duk wanda ya gina gidansa akan wannan rijiya, to ya shirya wa guguwar hamada wacce za ta taso masa ta tashin hankali. Zai zama ga dukiya ga kuɗi, amma kuma su suke sa shi kuka da baƙin ciki. Waɗanda suke kan waɗannan hanya za su kasance cikin kuka da baƙin ciki, kuma za su shiga cikin damuwa, kuma za su ga abubuwa na bakatatan a rayuwarsu. Haƙiƙa idan ba ku yi wani abu a kai ba, watan September, musamman Larabarsa, ba za ta taɓa yi muku daɗi ba. Sannan kuma ku sani Akwai wani sirri da kuka haɗa da wani cikakken hadimi mai kama da tsuntsu, ma'ana mai tashi. Kun ga yadda kuke tattaunawa akan arzikin kuɗi da arzikin ƙasa? To ina gaya muku tabbas shi wannan hadimi da yake gadin wannan taska ta Najeriya a cikin ruhaniya, to haƙiƙa fuka-fukansa sun fara ruruwa. Wannan ba labari ba ne, ba tatsuniya ba ce. Wanda ya san me nake faɗa ya sani, wanda bai sani ba zai ji shi abin almara ko kuma wani labari ko wata tatsuniya. Amma wanda suka sani sun san me nake nufi. Kuma ku sani wannan fuffukan tashi, ko in ce wannan fuka-fukan nasa da suka fara ruruwa, to yana nufi asirin wani babban banki ko babban rumbu na kuɗi zai fito fili ta hanyar wani ƙaramin yaro kuma talaka wanda ma ba ku yi tsammani ba. Ku sani wannan labarin da nake gaya muku ba duba ba ne, labari ne daga manyan hadimai wanda mafi yawa malamanku suna tsoron gaya muku, ko kuma suna fargabar gaya muku, ko kuma ba sa son su gaya muku. Abin da za ku tabbatar, na san har yanzu akwai sauran tsofaffin da aka zauna da su a 1996 da daddare da kuma 1997. To wannan zama da kuka yi da daddare, ko wannan zama da suka yi da daddare, suka yi wannan yarjejeniya a kan shekara 30, to guri ya kafu, guri ya yi, amma fa wa'adi ya cika. Kuma ku sani hadimai da aka yi amfani da su, wasu aka samo su a cikin tafiya ta cikin asrar, da wanda aka bi ta hanyar tsafi, to alƙalamin dai ya bushe. Duk wani asiri da aka binne a cikin akwati ko a ƙarƙashin ƙasa ko a cikin wani ƙarfe, lokacin fitowarsa ya yi. Ba kuma wai jin amo kawai ba, da yawanku kuna jin wani amo ko wani hayaniya ko wani hargowa a cikin gidajenku. To wannan alamomi ne na cewa hadiman da suke wannan ƙarƙashin waje suka saki wannan dama, to sun gaji kuma za su fito waje, kuma hakan ba daɗi zai muku ba. Mabuɗin natsuwarku. Idan lokaci ya ƙure wa kowa, to kowa yana neman mafita. Abin da zan ce wa waɗanda suka ji wannan bidiyo ko wanda suke kusa da manyan ko kuma su manyan, ku sani duniya tana kallon abin da yake zahiri ne, amma kuma ruhaniya tana kallon abin da yake ɓoye ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Da haka nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam. Duk mai buƙatar wani ƙarin bayani ko yake son wani sharhi, insha Allahu Rabbi ƙofa a buɗe take. Kai malami ne ko kuma mai neman sani, to insha Allahu Rabbi ƙofa a buɗe take. Kar ku manta daga wannan channel namu mai albarka, Shafa'ana Ilmul Jinni. Kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.